Madalla, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu na fassarar mafarki wanda yake zo muku kai tsaye daga nan gidan rediyon Garkuwa FM akan mita 95.5 zangonmu na FM, inda muke kasancewa tare da babban malaminmu Malam Aliyu Yakubu Gobirawa. Kuma to malam, na dai shugaba ne na Sirina Foundation ko? Kamar to masha Allah. To cikin fassarar mafarki dai, shirin fassarar mafarki shiri ne da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan rediyon Garkuwa FM akan mita 95.5 a zangon mu na FM, inda kuke turo da mafarkayyanku ana fassara muku, wato malai na fassara muku mafarkayyanku. Kuma wannan shiri dai wata baiwar Allah ce ta ɗauki nauyin shi tare da wanda yake gabatar da wannan shiri, Nasir Ibrahim Jambuzu. So a madadin shi ni Aisha Muhammad Kalgo zan gabatar muku da wannan shirin, sai ku ɗan kasance da mu a daidai wannan lokaci.
تزول حتى أبشر بالقبول، أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني.
To madalla malam, barka da shigowa cikin wannan shirin na fassarar mafarki da yake zuwa masu saurare kai tsaye daga nan gidan rediyon Garkuwa FM. Malam, muna maka barka da zuwa.
Barka.
So a daidai wannan lokaci malam, wannan saƙon na farko yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan Allah malam, menene fassarar mafarkin mutum ya ga kanshi duk yayi furfura? Sako daga Ahmad Usman daga Jidda, Saudi Arabia.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Assalamu alaikum ya jama'atul musulmi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Shi kamar mutum ya ga furfura ga kan shi, malaman fasara mafalki sun ce yana da huskoki da yawa, kuma akwai abin da ake lura da shi.
Na'am.
Idan mutum ya ga ƙwarori ba da yawa ba, to su malaman fasara mafalki sun ce yana nuna samun natsuwa da kwanciyar hankali ga shi wanda ya yi wannan mafalkin.
Na'am.
Amma idan ya gane ta da yawa duka ga kan shi, to nan ne suke da maganganu da yawa. A ba alin wasu malamai suka ce kamar damuwa ce mutum zai shiga. Don su Larabawa sun ce idan furfura ta yi mutum yawa ga kai, kamar yana cikin damuwa ne.
Na'am.
Kamar wani daga cikin malamai na adab ake cewa waƙa ushawa iba shayyab.
Na'am.
Wato musibu da sun kai yawa su sun kasa dukkan shi ya furfura. To sai ba'alin wasu malamai na fasara mafalki suka ce idan aka yi mafalkin furfura ga kan mutum dai za a dibi mutum, a dibi matsayin shi, inda yawa ce ya gani cikin kwana, to yana nuna tsawon rai ne.
Na'am.
Kuma sun dogara ga nassi na ayata Alkur'ani da Ubangiji yake faɗin marahil, wato matakai na halittar ɗan adam, kamar wadda Allah maɗaukin sarki ya ce huwa allazi khalaqakum min turabin, lalle shi Allah shine ya halicce ku, ya halicci kakanku Adam alaihi salam min turabin, daga turda.
Na'am.
Summa min nutfatin, summa min alaqatin, thumma yukhrijukum tifla, thumma litablugu ashuddakum, thumma litakunu shuyukha.
Na'am.
Ubangiji ya faɗi matakai yanga, ya ce Adamu shi a asali, da gare shi sai aka halicci ɗan Adam da mani, da gare shi sai gudan jini, da gare shi sai aka haihi mutum.
Na'am.
To summa litakunu shuyukha, sannan kuma bayan wannan litablugu ashuddakum, bayan an haihi, summa yukhrijukum tiflan, wato Allah ya sa an ka haihe ku. An ce a tiflu da luga ta Larabci ana nufin da bakin haihuwa zuwa shekara 6.
Na'am.
Da bakin nan ya tashi daga tiflu, kamar wadda ba ali wasu malamai na luga suka faɗi. To sai Ubangiji ya ce bayan kun hito, summa litablugu ashuddakum, sannan ku kai ƙarhin ku shine shekara 40.
Na'am.
Daga nan summa litakunu shuyuha, sannan ku zama tsahi. Amma fa ba kowa zai samu wanga matakin ba, wani tun cikin ciki zai rasu, wani yana yaro bai kai yana cikin atiflu din zai rasu. Amma dai waɗanda Allah ya ba wannan, sai Ubangiji ya ce summa litakunu shuyuha, sannan sai ku kasance wato tsahi waɗanda an ka ba wannan. To sai malaman fasara falki suka ce lura da wagga ayat, to yana nuna kenan in mutum ga da kan shiryawa wani lokaci tana nuna tsawon rai ne.
To Allah ya sa dace. To wannan saƙon na gaba yake cewa assalamu alaikum Garkuwa FM, ina so a fassara min mafarki na.
Ni ɗalibi ne, ina nan New York, America. Na yi mafarkin yayana jikin shi duk ya kumbura, na ji tsoro sosai. Sako daga Yusuf Ali.
To kumburi kamar mutum a ga jiki ne ya kumbure ga baki ɗaya, musamman in ɗan kasuwa ne, malaman fassara mafarki sun ce ƙaruwar dukiyar shi ce ta kasuwanci. In an ga mutum ya yi kumburi ko cikin shi ya kumbura, suka ce ba a son, amma don kashi biyu yake. Akwai alwarmul khabith, kamar irin wanda ciki ya kumbura amma in an buga shi za a ji kamar ruwa a ciki.
Na'am.
To sai sun ce wannan rashin lafiya ce wadda za ta ba mutum wahala.
Subhanallah.
Amma in mutum ya ji kawa an bugi ganga wadda kasan an samu mutum iska, sai suka ce shi ko samun kuɗaɗe ne mai yawa. Sannan suka ce kuma in mutum ya yi mahalkin jiki an ka ga mutum jikin shi duk ya kumbura, shi ko ya nuna ƙaruwar dukiyar shi ce.
Masha Allah. To Allah ya sa dace. So wannan saƙon na gaba yake cewa assalamu alaikum mai gabatarwa, ina yi wa malam barka da zuwa. Ina cikin halin jinya ne, na yi mafarkin ina kiwon tumakai, da Allah a fassara mini wannan mafarki. Sako daga Ibrahim Zubairu daga Abuja.
Yana kwance ba shi da lafiya, sai mafarki yana kiwon tumaki.
Tumakai, na'am.
To ko da ma akwai abubuwan da su malaman fassara mafarki suka ce wanda a kwance ba shi da lafiya ba a son ya yi su.
Na'am.
Wanda a kwance rashin lafiya ta kwantashe shi bai iya hita ko ina, akwai mafalkayin da ba a so ya yi.
Na'am.
Akwai kuma mafalkayin da ake so ya yi. Kamar irin a ga mutum ba shi da lafiya yana kwance, sai ya mafalkin tsayin da aggare ya ƙaru. Misali ya san tsayi ne sai ya ga an ƙara mai tsawo cikin kwana, to ya nuna cewa zai warke wannan ciwo.
Na'am. Na'am.
Ko kuma shi mutum ya yi mafalkin kamar yana kamar irin wannan yana kiwo ko kuma wani abu makamanci ne wanda ayyuka ne masu lahiya ka yi, to yana nuna cewa shi ma zai warke wannan ciwon. Kamar shi da ya mafalki yana kiwon tumaki, to shi malaman fassara mafalki sun ce wanda a kwance ba shi da lafiya yana nuna cewa zai ji dama.
Na'am, to Allah ya sa a dace. Wannan saƙon na gaba kuma yake cewa assalamu alaikum Garkuwa FM, ni ɗan kasuwa ne. Ina sayar da motoci nan Kwatano, Benin Republic. Na yi mafarkin na saci kuɗi kamar jaka ɗaya haka ta sefa. Ko wannan mafarkin yana da fassara? Sako daga Alhaji Bubakar Kwatano daga Benin Republic.
To kamar sata, sata tana da huskoki da yawa wajen malaman fassarar mafalki, tunda tana cikin abubuwan da ake yi ɓoye waɗanda ba ga hili ake yin su ba. Amma misali wanda yake attajiri ya yi mafalkin ya saci abin da bai kai ya komo ba, wanda shi ya fi ƙarfin shi. Tunda me ya ce jika ɗaya?
Jikka, kamar ya saci jikka ce ta sefa.
Sefa. To in an ce jika ɗaya ta sefa ba su da yawa, ba kuɗi ne masu yawa ba gaskiya.
So ni kaman ga tunani na ƙila jikka ne haka cike da sefa ya ɗauke ta guda ɗaya ko?
A to suna da yanci jaka ɗaya kamar kilan kuɗinmu nan zai kai 2,000 har da wani abu, kamar game da wada kuɗin su yake.
Kuɗin su kenan. To lalle haka yake nufi ina ganin.
In wannan yake nufi, in jaka ɗin tasu na san bai wuce kilan 2,000 har da ƙari ko abin da ya haka nan. In dai shi wannan yaka nufi ya nuna 'yan kuɗi ne 'yan kaɗan. To su kuma malaman fassara mafalki suka ce idan mutum ya yi mafalkin ya saci abin da ya fi ƙarhin shi, in ɗan kasuwa ne ya nuna samun dukiya ce ta halal. Kuma sun dogara ga nassi na Alƙur'ani da Ubangiji ya kawo nau'i na abincin da an ka haramta da dabbobin da an ka haramta. Bayan Ubangiji ya faɗe su ya ce an haramta kaza, hurrimat alaikum kaza da kaza da kaza da kaza, duk sai da Allah ya zano su.
Na'am.
To sai kuma Ubangiji ya ce faman turra ghaira bagin wala adin.
Na'am.
Amma wanda ya matsu buƙata ta sa shi dole bai da wanda zai yi. Ga musai gashi ya gani, kuma in bai da wani abincin da zai ci sai shi, in bai ci ba kuma zai mutu.
Na'am.
To ya matsu kenan. To sai Ubangiji ya ce wannan an bashi dama ghaira bagin wala adin. Ba wai kana da damar ka na abinci daban ka ci shi ba. Wala adin kuma ba kana mai ƙetare iyaka ba, in ka ci bakin abin da shari'ar musulunci ta tanada, wanda ya amfani da abin da an ka haramta don matsuwa, to lokacin da duk ya wadatu da abin nan bai koma aiki da shi.
Na'am.
To sai Ubangiji ya ce wala adin kuma ba mai ƙetare iyaka ba, ka ci gaba da amfani da abin da kuma an ka haramta ma. To sai su malaman fasara mafalki suka ce kenan In mutum ya mafalkin kamar ya ɗan saci wani abu wanda bai kai ya kawo ba, wanda shi ya fi ƙarfin shi, to yana nuna cewa samun dukiya ce ta halal, don nan Allah ya halatta abin da ya haramta da sharaɗi.
Na'am.
Da sharaɗin a shi yasa Imam Malik a mazhabar shi ya ce duk da tafiyar ƙasaru da cin waɗanga abubuwan da an kama ya ce duk waɗanda ke aikin saɓo ba za su shiga cikin wannan ruhusa ba. Ai rangwame ne Allah ya yi.
Na'am.
To kamar 'yan hoshi da a cikin daji, in sun ka rasa abinci ba su da dama su ci musu, in sun ka ci Allah zai kama su da laihi. Dalili don su ba aikin na Allah suke yi ba.
Na'am.
Haka waɗanda suke tafiya ta saɓo ba za su unhwani da wannan dama su ce su yi ƙasaru ba, don mi ba aikin Allah suke yi ba. To su malaman fasara mafalki su ma suka ce in mutum ya mafalki ya saci abu wanda yake bai kai kawo ba, amma misali ɗan kasuwa ne, to yana nuna cewa shi wannan mutum zai samu wata dukiya ta halat.
Na'am. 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 To Allah ya sa mu dace. So wannan tambayar ta gaba yake cewa assalamu alaikum malam, ni ne mafarkin ina kuka kuma na yi mafarkin ina ta kama kifaye farare. Ni yaro ne ban yi aure ba.
To in ya ce yaro, to yana cikin aɗiflan da muka ce da bakin shekara, ko kuma in dai yaro ne wanda bai da wata sana'a da shike yi.
Saurayi kenan.
A shi kuka malaman fasara mafalki sun ce biyu ne, akwai kuka wanda yake ba shi da kyau ga tawili, akwai kuka mai kyau.
Na'am.
Kuka na harguwa shine abba shi da kyau, amma kuka na zub da hawaye ba tare da harguwa ba shi kuma sun ce afrahu farin ciki ne.
Na'am.
To shi kuma kamun kifi ga wanda yake ɗan kasuwa ne riba ce ta kasuwanci, ga wanda kuma ba ɗan kasuwa ba shi kuma samun wasu kuɗaɗe ne gare shi.
Na'am. To Allah ya sa mu dace. So wannan saƙon na gaba yake cewa assalamu alaikum malam, barka, ina yi barka da zuwa. Na yi mafarkin na zama tsirara. A kowanne mafarkin kuma to bari dai in je ga wani tambayar. Yake cewa assalamu alaikum malam, ni saurayi ne, ina aji ɗaya a jami'a kuma ni class rep ne. Na yi mafarkin shanuwata ta ture ni sai da na faɗi kuma shanuwar fara ce. Na gode. Ɗalibi ne makarantar jami'a kuma yanzu yake aji ɗaya.
To mu dai wurin malaman fassara mafalki sun ce an ga shanuwa wata mace ce. To kilan ya samu saɓani da cikin waɗanda yake jagoranci in akwai mata cikin abin da ya shafi karatun da suke yi, lalle su malaman fassara mafalki sun ce wata mace ce. Yanzu da mace ce shanuwa ta turkuɗe ta sai a ce iska ne.
Na'am.
Shi kuma namiji galibi ba shi da wannan matsala. Ya nuna dai wani saɓani ne zai samu da wata mata, wata mace ce. Don su malaman fassara mafalki sun ce ita shanuwa tana nuna wata mata wani lokaci, wani lokaci tana nuna shekara. Domin Annabi Yusuf alaihi salam ya fassare shanun nan bakwai da sarkin Masar ya mafalki masu ƙiba da shekaru ne na yalwa.
Na'am. Allah ya sa mu dace. To sai wannan saƙon na gaba yake cewa assalamu alaikum malam, barka da yau. A fassara mini mafarki na. Na yi mafarkin gani kwance ƙeya na zuba mai yawa kuma ni budurwa ce.
Shi ma yana cikin mafalkayan da wasu ga zahirinsu za su ga kawai ba mafalki ne mai kyau ba, amma mafalki ne mai kyau. Don ita ƙiya su malaman fassara mafalki sun ce samun kuɗaɗe ne ga mutum. Sai suka ce amma in an ka gane ta ga tufafi za a diba a gani tufafin nan sababbi ne. In sababbin tufafi ne suka ce kuma har wa yau samun kuɗaɗe ne masu yawa.
Na'am.
Amma in tsofaffin tufafi ne suka ce bashi ne, kamar bashin da ake bin mutum ne.
Na'am. To Allah ya ba su ikon biya. Sai wannan saƙon na gaba yake cewa assalamu alaikum malam, barka da dare. Malam da Allah a fassara mini mafarki na. Ina yawan yin mafarkin ina alwala, ko da zan farka ana sallan subahim, kuma ina yawan mafarkin ana ruwan sama, sai mafarkin mala'ika kuma Jibril. Kuma sai mafarkin mala'ika Jibril.
Mafalki uku ne ya haɗe wuri guda.
Na'am.
Ya ce yana mafalkin yana alwala sai ya tashi ga ana sallar suba.
Alwala, sallar subahim.
To shi wannan kamar ishara ce ake mishi na lokacin sallah ne.
Na'am.
Sai mafalkin ruwan sama su malaman fassara mafalki sun ce yana da huskoki da yawa, ya danganci wanda ya yi.
Mafarkin ana ruwan sama. Na'am.
Misali mutum ne yana cikin damuwa, yana cikin tsananin talauci, sai mafalki ana ruwan sama, yana nuna samun tahowa arziki ne gare shi.
In kuma yana addu'a kan wata buƙata, yana nuna karɓar addu'a ne. Kuma sun dogara ga nassoshi da suka yi ishara cewa cikin lokuta auqatul ijaba, to akwai lokacin da ruwan sama suke sauka. To sai suka ce to idan mutum ya mafalkin yana nuna cewa kamar samun ijaba ne ga shi wanda ya mafalkin.
Na'am.
Haka wanda ya kai jayayya, yana kotu da wani suna shari'a ko yana jayayya wani abu, sai ya mafalkin ruwan sama, shi ma yana nuna cewa samun nasara ne zai yi. Domin ga luga ta Larabci su ruwan sama ana kiransu annasru kuma ana kiransu algaisu.
Na'am. To Allah ya sa mu dace. Sosai wannan saƙon na gaba yake cewa assalamu alaikum, Allah gafarta malam. Sunana Bashir, ni ma'aikaci ne na gwamnatin jiha. Na yi mafarki ina karatun Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Don Allah ina so a fassara mini wannan mafarkin kuma ina da aure.
To shi wannan ya nuna cewa duka al'amuran mutum za su kyautatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, a Fadima Allah shaida da ita, ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce idan ne daidai da daren Lailatul Qadr me ya kamata in, wace addu'a ta ya kamata in yi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki zan kai wa ga addu'a wadda ta hada duniya da lahira.
Na'am.
To su malaman fassarar mafarki suka ce idan mutum mafarki yana karatun ire-iren waɗannan addu'o'in ko ayoyin da ke nuni ga irin haka, to yana nuna al'amura ne na duniya za su gyaru, na duniya da lahira duka za su gyaru.
Gabaki ɗaya. Na'am. Na'am, to Allah ya sa a dace. So sai wannan saƙon na gaba yake cewa assalamu alaikum malam, ina yi wa malam ina yawan yin mafarkin ina azumi kuma ina yawan mafarkin na aure, ni saurayi ne, ina addu'a akan haka. Na gode, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Saƙo daga to Allah dai ya ƙara lafiya da son annabi ya ce.
To mun fahimci mazmunin tambayar shi.
Na'am.
In mutum mafarki yana azumi, da su malaman fassara mafarki sun ce shi ma yana nuna biyan buƙata ga wanda yake da, domin kowane mai azumi yana da wani bonus da Allah ya bashi na addu'ar da zai ba karɓa mishi. To kuma wani lokaci suka ce samun lahiya ne ga mutum wanda bai shi da lafiya sai mafalkin gashi ɗauke da azumi, to shi ma yana nuna cewa samun lafiya ne.
Na'am.
Kuma wani lokaci suka ce mace wadda take neman haihuwa ko namiji wanda yake neman haihuwa sosai yana addu'a ya dage mafalki yana azumi, shi ma yana nuna cewa samun haihuwan ne.
To na'am, Allah ya sa a dace. So sai wannan saƙon na gaba yake cewa assalamu alaikum malam, na yi mafarkin ina karanta ayatul kursiyu.
To ita ayatul kursi mun faɗi fuskoki da yawa gare ta. Wani lokaci ana amfani da falala da ta tuzgo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam na ita wannan ayat.
Alaihi wasallam.
Wani lokaci ko sai a koma ɗungum ga ita uwar sura, ita ce suratul Baqara.
Na'am.
To su malaman fasara mafalki suka ce idan mutum ya mafalki yana karatun ayatul kursi, wani lokaci yana nuna samun rinjaye da samun tsari ga mutane da aljannu.
Na'am.
Domin kissa ta Tamim bin Aus dari radiyallahu anhu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da magana, ba da bayani game da shi, kuma haka nan ta faru da shi bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Alaihi wasallam. Na'am.
Kuma ita ayatul kursi ce ci gaba da amfani da ita, kuma jinni ya gagari jinni ya buwaye su na abin da suka nuhi da shi na su cuta mai.
Na'am.
To kuma wani lokaci su kuma malaman fasara mafarki suka ce yana nuna samun karɓa addu'a, domin sunayen nan biyar da a cikinta akwai Allahu, akwai Hayyun, akwai Qayyumun, akwai Aliyun, akwai Azimun.
Na'am. Na'am.
To cikinsu akwai wanda aka tsammani cewa Ismullahi azamu ne, wanda shine Allahu. To sai malaman fasara mafarki suka ce da wannan ayatul kursi da duk wata aya wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikinta an roƙi Allah da abin da suna ne mafi girma, kamar wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je yana karanta Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta al-hannan al-mannan badi'us samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum.
Na'am. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya haɗe ya roƙi Allah da sunan da duk wanda ya roƙi Allah da shi Allah zai bashi.
Na'am.
To ire-iren waɗannan waɗanda aka ganin akwai wannan ismul azamu ciki, mutum mafalki yana karatun su cikin kwana inda yana da addu'ar da yake yi, to ana nuna mai kamar Allah ya karɓi wannan addu'a.
Na'am. To Allah ya sa mu dace. To sai wannan saƙon na gaba yake cewa assalamu alaikum malam, barka da dare, fatan alkhairi. Malam, na yi mafarkin ina bakin Ka'aba ana yi min hoto. Saƙo daga Abdulaziz Shuni.
Hoto ce, to gaskiya ban san fassarar mutum ya tafi ga bakin Ka'aba ya mai hoto ba.
Na'am. Gaskiya.
Da dai a ce ya tahi Ya ga yana ɗawafi ko ya ga yana addu'a. To wannan shi duka malaman fassara mafalki sun ce in kaga kana ɗawafi bakin Ka'aba, to in dai kana da buƙata Allah zai biya ma. In kuma ba haka nan ba, ita Ka'aba tana nuna kamar mataimakin shugaban ƙasa ko mataimakin gwamna ko wani mataimaki wazirin wani basarake.
Na'am.
Ita Ka'aba wajen malaman fassara mafalki shi a matsayinta. To sai suka ce in ka ga ga ka gab da Ka'aba, to za a dibi mu'amala ka, za a tambaye ka akwai wani babba da kake da mu'amala da shi.
Na'am.
In ka ce akwai, ya nuna shi ne, in ma babu ya nuna wani daga don ita Ka'aba to wazirul malik ce a wajen malaman fassara mafarki.
Na'am.
Amma dai cewa ana hoto shi gaskiya ban san fassara wannan ba.
Na'am. So sai wannan tambayan na gaba yake cewa assalamu alaikum malam, ni matashi ne ina buga-buga, sannan na yi mafarkin ina karatu, wai kuma yana karatu yana neman aiki. To shi ne ya yi mafarkin yana wakiltar kamar shugaban ƙasa a wajen ɗaukan ma'aikata, kuma sai ya zo ya fara, sai ya zo ake fara komi har da jawabi yana yi wurin. So ya ce ko akwai fassarar wannan mafarkin?
Akwai, yana nuna Allah so zai samu aikin, kuma aikin in Allah so na federal government ne. Saboda himma, su malaman fassara mafarki sun ce za a kula da himma da kuma halin da ake ciki. Abin da mutum ya maidan ma hankali, to suka ce dole shi za a maidan ma ƙarfi wajen tawilin shi.
Na'am. To Allah ya sa mu dace. So sai kuma wani saƙo na gaba da yake cewa assalamu alaikum malam, na yi mafarkin na shiga makabarta, na hawo gina kuma na zauna, sai rigata ta faɗa ƙasa, sai na sa ƙafata ta dama na ɗauka. Ya ɗauki rigar.
Bai shiga da kai ne ɗauko.
A'a, ƙafar shi ta dama ya sa ya ɗauko rigar. So kuma sannan yana bisa kan gina duk da bai sauko ɗin ba. Kuma sai ya ga alamun kaman cewa akwai ramin kusan mutum biyu da kamar an cire mutanen da ke ciki.
Ba a sa su.
Eh, so shi ne yake so ya sani shin sai yake so ya sani shin ko akwai fassarar wannan mafarkin?
To ita makabarta jumla ta su malaman fassarar mafarki suka ce a wani lokaci tana nuna cewa kamar wasu mutane waɗanda a tsare, kamar irin waɗanda aka tsare wajen 'yan sanda ko waɗanda aka tsare gidan yari. Saboda su malaman fassara mafarki sun ce cikin abu ƙa'idodin da ake amfani da su wajen fassara mafarki akwai karin magana na annabawa. Annabi Yusuf bayan an tsare shi gidan yari ya shekara 7, bayan ya fito, kafin ya fita ya bar gidan, bakin ƙofar gidan ya yi rubutu.
Na'am.
Ya rubuta ya ce haza darul balwa, ya ce wanga shi a gidan musiba.
Na'am.
Wa daru shamatatil a'da, ya ce kuma wanga shi a gidan shamatan makiya. Ya ce wa qabrul ahya, ya ce kuma wanga shi a kabarin masu rai.
Na'am.
To ke ga sai ya sifanta gidan yari da kabarin masu rai, tunda mutum yana da rai amma dai bai zuwa ko ina.
Da kabari. Na'am.
To shine sai su malaman fassara mafarki suka ce idan aka ga makabarta tana nuna wasu mutane ne waɗanda an ka tsare wani lokaci. Amma in kaga ka zo kana yin addu'a ga makabartar, to shi kuma yana nuna cewa za ka yi wani aiki wanda za ka samu lada. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da hadisin Aisha ya bayani, Allah shaida da ita, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zuwa ziyartar makabartar Baqi'a.
Na'am.
Kuma ta ce yana zuwa da daddare, yana zuwa da rana, yana zuwa kowane lokaci. Sannan yana taya bisa abin hawa, yana tahiya ƙasa. In ya zo ya ce Allahumma gafir li ahli baqi'ati garkad, ya Allah ka gafarta ma mutanen baqi'atu garkad. To shine sai su malaman fasara falki suka ce in kaga kayi addu'a wurin ya nuna wani aiki ne za ka yi ka samu lada. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai da yawa akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha, dori na ci ba a ziyarar kabara saboda wasu matsaloli, yanzu ko fazuruha, saboda haka yanzu ku ziyarta, fa innaha tudhakkiru al-maut ko kuma fa innaha tudhakkiru al-akhirah.
Na'am. Na'am.
Domin ziyarar kabara ne yana tunatar da mutum mutuwa ko kuma yana tunatar da shi lahira. To shine sai suka ce in addu'a kaga kayi wurin ya nuna cewa za ka yi aikin da za ka samu lada.
Na'am.
In ko baka yi addu'a ba ya nuna kamar za ka na ziyara waɗanda a tsare, bisa ga wancan karin magana da Annabi Yusuf alaihi salam ya yi.
Na'am, to Allah ya sa mu dace. So duba da yanayi na lokaci za mu ɗauki kamar dai saƙo guda biyu kafin mu rufe shirin saboda na ga lokaci na hararan mu. So wannan saƙon na gaba yake cewa assalamu alaikum malam, na yi mafarkin na yi sujjada a masallacin harami. Menene fassarar mafarkin nan? Muna godiya, Allah ya biya.
To.
To abubuwa biyu kuma duk masu kyau ya haɗa cikin mafalkin.
Na'am.
Shi masallacin harami, kamar wadda hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum ya sallah cikin masallaci ne to yana da lada 1000.
Na'am.
Shi kuma masallacin harami lada 100,000.
Na'am.
To shi ne sai su malaman fasara mafalki suka ce in mutum ya ga kanshi cikin harami yana addu'a, ya nuna ijaba ce, amma ya ga kanshi harami kuma ya yi sujada. Ita kuma sujada tana cikin wurare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a lokacin da mutum ya yi kusa ga Allah, ya ce halin da yake yin sujada, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa akthiru du'a, saboda haka in kun yi sujada ku yawaita faɗa ma Allah bukatunku. To in dai yana da wata buƙata da yake nema, ya nuna cewa in Allah ya Allah zai biya mishi wannan buƙatar.
Na'am.
Wani lokaci ko malaman fasara mafalki suka ce mutum ya ga kan harami ya nuna kamar tahiya ne aikin hajji ko umra.
Na'am, to Allah ya sa mu dace. Za mu ɗauki saƙonmu na ƙarshe wanda yake cewa assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara lafiya, amin. Malam, a fassara min mafarki na, na yi mafarkin ɗiyata ta faɗa rijiya.
To, a ita rijiya malaman fassara mafarki sun ce duk inda an ka gane ta wani makirci ne za a kulla ba mutum.
Na'am.
Idan mace ta ga ɗiyarta ta faɗa rijiya, ya nuna ko ita ko mijinta akwai wanda za a kulla ma makirci.
Subhanallah.
Eh, saboda yan uwa Annabi Yusuf sun taru sun yi shawara tsakaninsu, suka ce ko dai mu kashe Yusuf ko mu kaɗa shi rijiya.
Na'am.
A waɗanda ma sun ka ce duk taron su, shi Rabilun babban shi ya ce a ku dai jiha shi rijiya, wasu su ɗauke shi su yi nisa da shi, ya zama to uban bai gani ne, dole ya mai da hankali gare mu.
Na'am.
To shine sai su malaman fassara mafarki suka ce wata shawara ce za a kulla ta a kulla ma mutum makirci.
Na'am. To Allah ya sa mu dace.